Su kuma mutanen gari kawai za mu taru ne mu auri mata, mu yi ta feso 'ya'ya, ba mai noma. Mutanen ƙauyen nan su za su yi noma su kawo. To sai ya zama ƙauyen ya ruɗe, matsalar tsaro ta rikita, ba maganar noman. Waɗannan da ke ci da mu su suka dawo kuma cikin gari suna yi mana bara. So ba irin ƙalubale irin ya zama mai ci da ka ne jiya, yau kuma ya zo shi yake maka bara. Da ba ƙauye bai da matsala abinci kwata-kwata. Wato dukiyar ƙasa, maimakon a karkatar da ita inda za a yi mana amfani, dole sai a koma ɓangaren magance tsaro da su. Maimakon dukiyar da za a yi mana hanya, a yi mana ruwa, yi asibitoci, a inganta makarantu, in aka ce ga matsalar tsaro, to duka an daina wannan tunanin. Wannan dukiyar gabaki ɗaya za a kwaso ta ne kawai a ci gaba da cusa ta a ɓangaren tsaro. To kaga wannan mai da kai baya ne, domin muna cutar da kanmu da kanmu. Mu hukunta masu laifi. Wato idan har za a riƙa kama mai laifi yau, an san maɓarnaci ne, gobe kawai bayan sati ɗaya ko biyu kawai sai a gan shi ya ci gaba da harkokin shi. To ana ba wani ƙwarin gwiwa ya yi laifi ne, saboda zai ga ga wani ya yi laifi ma, amma da ya tafi ba daɗewa ga yanayi ya fito. Hukunta masu laifi yana taimakawa wajen magance matsala. In dai a rayuwarka kace kai jinin al'umma, ka zub da jinin mutane ko kai sala wasu su asara, mutum ya shekaru yana nema yana tarawa, rana ɗaya ka zo ka maida shi matsiyaci, kana nufin kai ka zama mai arziki, wallahi ba za a yi wannan abun ba. Na farko, ba wani abu da ya fi muhimmanci a rayuwar al'umma dama fiye da tsaro. In an ce tsaro kuma ya shafi komai, tsaron dukiya da rayukan al'umma. So kuma musamman a arewacin Najeriya dama akwai abubuwa da suke faruwa waɗanda maimakon a mai da kai kan abin da ya shafi tsaron kai tsaye, to sai ake jifan juna. Wasu su ce a'a, Fulani ne ke yi, wasu su ce a'a, Hausawa ne, wasu su ce gaba ɗaya ne. Don haka babban abin da ya fi muhimmanci shine mai da kai kan shin wannan matsala ta ina take yi mana illa, kuma yaya za a magance ta. Domin jefa ma juna, in aka gane aka ce Fulani ke ko Hausawa, wannan gane ba wani amfanin da za ta yi mana. Abin da ya fi dacewa shine, domin ka zama Bafulatani ko ka zama Bahaushe, wannan bai zama laifi ba ai, matuƙar kai ɗan ƙasa na gari ne. Abin da ya zama laifi shine wanda zai tada hankalin al'umma kawai, ko daga cikin waɗannan al'umma yake.
To su 'yan ƙasa misali, za ka ga wannan matsala ta tsaro ana danganta ta da musamman 'yan cikin gari su kansu masu bada bayanai ga 'yan bindigar nan, samun masu da abubuwan more rayuwa. Ya kake ganin wannan?
Eh, haka ne, gaskiya ne. Dama akwai illoli da yawa, shi yasa ka ji farkon magana na ce farko a gane cewa waɗanda suke da waɗannan matsala, ya za a yi, wace illa ce take faruwa, kuma yaya za a yi a magance wannan matsalar da take faruwa. Abin da na shimfiɗa da shi na cewa Fulani ko Hausawa, na farko ba wanda dama zai iya raba tsakanin Bafulatani da Bahaushe, domin an cakuɗe an zama abu ɗaya. Kamar sai an gama dama fura ne da nono, wani ya kawo maka ya ce to ina so ka ware man nonon nan wuri ɗaya, ka ware fura wuri ɗaya, saboda akwai wanda zai zama mahaifin shi Bahaushe ne, mahaifiyar shi Bafulatana. Kaga babu yanda za a iya rabuwa.
Saboda an yi akwai da auratayya da haihuwa.
Yawwa, akwai auratayya da Eh, to akwai illoli guda uku wanda ita matsalar tsaro, illolin suna da yawa, amma mu ɗauki uku mu buga misali da su. Farko shine tsarin yadda ake ciyar da ƙasa a Najeriya. Wato mutanen da suke karkara su ne suke ci da mutanen gari, saboda mutanen da ke karkara suke yin noma, suke yin kiwo. In suka gama nomawa, don raɗin kansu, biyan buƙatar kansu, sai su ɗauko wannan abun su saida don su biya buƙatu. To su kuma mutanen gari kawai za mu taru ne mu auri mata, mu yi ta feso 'ya'ya, ba mai noma. Mutanen ƙauyen nan su za su yi noma su kawo. To sai ya zama ƙauyen ya ruɗe, matsalar tsaro ta rikita, ba maganar noman. Waɗannan da ke ci da mu su suka dawo kuma cikin gari suna yi mana bara. So ba irin ƙalubale irin ya zama mai ci da ka ne jiya, yau kuma ya zo shi yake maka bara. Da ba ƙauye bai da matsala abinci kwata-kwata, bai ma da sha'awar ya zo gari ya zauna, saboda bai ga inda zai kiwata awaki ko tumaki ko inda zai yi noma ba. Saboda haka ya fi ganewa ya je ƙauye. To sai zama da matan shi da 'ya'yan shi da ba su saba zama gari ba, ba su san ya ake rayuwar gari ba, sai aka kwaso su gabaki ɗaya aka maido su cikin gari suka kama yin bara. Dole matsalar tsaro ta ƙara ƙarfi. Wannan illa ta ɗaya kenan. Illa ta biyu kuma, abun yana shafa waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba, saboda mutane ne in ka je ƙauye suna zaune, tarihin rayuwarsu sama da shekara ɗaruruwa suna zaune wurin nan, sai a samu wasu tsiraru a zarge su da laifi, sai a zo a tada mutanen nan gabaki ɗaya, ai kan mai uwa da wabi. Wasu suna da ruwa da tsaki, wasu ba su da ruwa da tsaki. Za a dadda dattijo wanda a rayuwar shi kila ko kwai bai taɓa sata ba, amma wani ya jawo mashi, za a zo a kashe shi, a ƙone gidan shi. Saboda haka wannan abin shi ma yana mai da ƙasa baya. Illa ta uku shine, wato dukiyar ƙasa, maimakon a karkatar da ita inda za a yi mana amfani, dole sai a koma ɓangaren magance tsaro da su. Maimakon dukiyar da za a yi mana hanya, a yi mana ruwa, yi asibitoci, a inganta makarantu, in aka ce ga matsalar tsaro, to duka an daina wannan tunanin. Wannan dukiyar gabaki ɗaya za a kwaso ta ne kawai a ci gaba da cusa ta a ɓangaren tsaro. To kaga wannan mai da kai baya ne, domin muna cutar da kanmu da kanmu. Domin idan matsalar tsaro ta faru, in kahin duk wani mutum da za mu kai ma ƙara ya cutu, su mazanna wuraren da matsalar ta faru su suke fara cutuwa. Mu ɗauka yanzu, farko sai a fara cewa Matsalar jami'an tsaro da sauransu ba su kawo agaji ba. Shi fa jami'in tsaro shi kaɗai bai iyawa abin nan sai an kama masa, saboda bai san gaibu ba ai. Sadda abin nan zai faru, sai ma an kira waya ya riƙa tambaya cewa daidai ina ne abin ya faru.
Kamar taimakawa da bayanan sirri da yake.
Yawwa, kamar taimakawa da bayanan sirri. Kamar yadda muka ce akwai illoli guda uku, to kuma muna iya buga misalai da tambayoyi da ya kamata mu yi ma kanmu, mu kanmu, matsayin mu na 'yan ƙasa. Tambaya guda uku. Tambayar farko shine, mu waiwaya baya kaɗan. Duniyan nan ita ce, ba canza wata aka yi ba. Mu ma al'umman nan mu ne, ba canza wasu aka yi ba. Ya kamata mu tambaye kanmu, ya aka yi a baya muka zauna lafiya, amma kuma yanzu zaman lafiyan ya gagara? Sai mu gane hali ne muka canza, amma duniya tana nan yadda take, mutane suna nan yadda suke. Yanzu in aka samu yaro ɗan shekara 35 ma bai san lokacin da ake yin baga gyaɗa ba. Baga shine sadda ana zaune lafiya za ku noma gyaɗa ko kowane irin amfanin gona, ko riɗi ko dawa ko wani abu, za ku tara abin nan a gona a daji, a rufe shi.
Sai ya bushe.
Sai ya bushe, kowa ya je ya ta harkar shi, kwara ɗaya ba wanda zai buɗe ya ɗaukan maka. Da rayuwar mu muna da gajeren shi a ta kai su jama'a ba dan na kai matsarin mu ne, na san wannan abu ka dan samu wani abu a ciki.
A sosai, na rutso wannan lokacin, malam, ƙwarai da gaske, tunda musamman ni ma ƙauye ne tashi.
To, ƙauye ka tashi. To yanzu sai ka tuna cewa yanzu yau ba wai magana ka ɗauko shi ka kawo gida ka kulle ma bai tsira ba. To ya kamata ka wannan abun ba wata ƙasa ce za mu bari ta zo ta gyara mu ba, mu dai da halayen mu suka lalace nan, mu za mu yi ƙoƙari mu waiwaya baya sai mu gyara. Cewa mu ta jiran cewa sai hukuma ta yi mana komai da komai, tabbas hukuma tana da ruwa da tsaki a ɓangaren tsaro, amma dole sai mun haɗa hannu sannan a iya samun wannan nasara.
Akwai irin gudunmawa daban-daban da ya kamata 'yan ƙasa su bayar kenan.
Akwai gudunmawa da dama. Farko yanzu misali, ba dan in maida mana hannu agogo baya ba, in ɗauko maganganun da yawa, da sai mu magana yaran nan da suke tada hankali da su matasa da suke tada hankali, ai ba wanda ya katso daga sama ya faɗo, haihuwa shi akai.
Kowa na da iyaye.
Kowa yana da iyaye. Yanda zaka ga al'umma sun taru wuri, dole kowa akwai daga inda yake. Kai ka haihu biyu, wancan ya haihu uku, wancan ya haihu huɗu. To wace irin tarbiyya aka ba su kafin su hito ma su haɗu da mutanen gari har su yi shawarar wani mugun hali? Idan mu da muke samar da wannan ƴaƴan za mu ba su kulawar da ta dace, to ba za su zama ma ƙasa ƙalubale ba, balle har a riƙa shawarar to ya za a magance matsalar nan. Akwai kulawa musamman da ya kamata mu kanmu da muke samar da yaran mu ba da. To amma yanzu kusan abu ya riga ya faru, mafita ce ake nema. Ya za a yi, ina ne za a gano meye mafita?
Dama mun fitar zance musamman mu fara da mahukunta, musamman ita gwamnati, me ya kamata yi na shawo kan matsalar, duk da su ce suna ƙoƙari, suna kaza, suna kaza, amma dai har yanzu dai musamman mazauna yankunan karkara, wasu yankunan suna ta kokawa a arewacin ƙasar nan.
Haka ne, kamar yadda muka ce, tabbas hukuma tana da ruwa da tsaki, ita ce ma uwa makarbiya, amma dole sai mun kama mata. Mu fara tambaya kanmu, iyayenmu sun rayu, sun yi harkokin duniya, sun yi aure, sun yi gidaje, sun yi komai, kuma ba sata suka rayu ba. To ya za a yanzu kai kuma yau ka zama rago, ka ce wai baka iya rayuwa sai ka yi sata? Shi wanda za ka yi masa satan nan ne dagewa ya nemo, mutum ne shi ma, namiji ne dan uwanka. To kai ya kai zuciyarka ta lalace ka fara tunanin cewa zaka dogara ne da sata kai, ko kuma zaka dogara da cewa bari ka ba da bayanan sirri ga mutanen da kake rayuwa tare da su, misali informer.
Ne masu ba da bayanai ga
Waɗanda za su ɗauko bayanai na sirri na rayuwar da suke yi su je su ba mabarnata labari. Akwai wani abu da ɗan adam ya gaza ganewa kullum, kuma Allah yana gaya mana shi: faman ya'mal mithqala zarratin khairan yara wa man ya'mal mithqala zarratin sharran yara. In dai rayuwarka sharri zaka yi, wannan sharrin shi zaka ci gaba da gani. In kuma zaka yi alkhairi, wannan alkhairin shi zaka ci gaba da gani. In dai a rayuwarka kace kai jinin al'umma, ka zubda jinin mutane ko kai sala wasu su asara, mutum ya shekaru yana nema yana tarawa, rana ɗaya ka zo ka maida shi matsiyaci, kana nufin kai ka zama mai arziki, wallahi ba za a yi wannan abun ba. Kai ma yadda ka ga ka yi ma wani sala, bala'i ya faɗa mashi, in ma rikici ya haɗa ku ya ka junan ku masu yin wannan ɓannar, ko kuma sai ka gama tattalawa asirin ka ya tonu, a ɗauke ka aje a jefa ka kurkuku shekara 10 akan wani jin daɗi da kai na rana ɗaya wanda ba zai maka amfanin komai ba. Saboda haka wannan abun dole sai mun riƙa tambayar kanmu, mu tuno cewa ga iyayenmu sun ban mana record mai kyau. Yanzu wannan sadda muke ba da labari da ni da kai Malam Yusuf cewa shekara 30 ko 25 da wani abu da ta wuce baya ana zaune lafiya, ba a san waɗannan fitintunu ba, mutanen ƙauye da na gari zumunci ne da fahimtar juna. To wannan abun gudunmuwar iyayenmu ne da kakanninmu, saboda su sun zauna lafiya, shi yasa suka haife mu cikin salama. To ya kamata mu tambaya, mu kuma yanzu gadon da muke so mu ban namu ƴaƴan kenan, gado na fitina? Ai in ba komai, kamar yadda mu iyayenmu suka haife mu muka tadda cewa ana zaune lafiya, to ya kamata mu ma ƴaƴan da za mu haifa mu ban masu gadon wuri mai kyau inda za su zauna. Sannan tambayar da ya kamata mu ƙara yi wa kanmu shine, shin a halin da muke ciki yanzu, idan kowa ya tsame hannunsa ya ce wannan abin ya shafi gwamnati ne kaɗai, tambayar shine, yanzu ita gwamnati za ta samar da jami'an tsaron da za a ce kowane jami'in tsaro ɗaya shi zai tsare mutum guda? Kaga ba zai yi ba.
Al'umma sun yawa.
Yawwa, zaka je ka tadda al'umma in bi, amma zaka tadda jami'an tsaron da suke kula da su kwarori ne, ba su wuce 10 ko 20 ba.
To kenan kaga su kaɗai ba za su kasu dubu ba, dole suna da buƙatar sai mun taimake su da bayanai na wani abu da yake faruwa a kusa da mu, cewa ga matsala kaza tana faruwa, su ma a sanar da su. Wannan in ba su ɗauki mataki ba kuma suna da na gaban su. Akwai hanyoyi da ake isar da sako wuraren su. Don haka kowanne sai ya zama ya sa hannu cikin maganar matsalar tsaro. Hatta babban wa da ke cikin gida to yana da haƙƙin tsaro, don ya kamata ya kula da ƙannan shi. So waɗannan abubuwan yana da kyau mu duba su sosai. Sannan daga cikin mafita shine ɗaukan mataki da wuri kafin mu bari su masu ɓarna su saba da ɓarna. Duk wanda ya saba samun kuɗi haka kawai, ana nan kawai ya ga ya samu miliyan 10, miliyan 5, miliyan 20, ina tabbatar maka yana da wahala in ya saba da wannan abun ya iya zuwa ya ce bari ya riƙa kiwata tinkiya sai ta shekara sai da ta. Abu ne mawuyaci. Da haka kenan sai an gaggauta ɗaukan matakai kada mutane su saba wannan rayuwar. Dan idan mutum ya saba samun abun banza, wallahi sai dai in kashe shi za, amma ba zai iya bari ba, dan zai ga cewa ba zai je ya noma ya jira a shekara ya sare dawa ya buhu sannan ya saida ba, bayan ya san yana da wata hanyar da yake bi bypass kawai ya samu miliyan 1. Zai manta bala'in da zai same shi a baya, ya gwammace kawai duk abin da zai same shi ya same shi. Shine mafita ta ƙarshe, shine kuma hukunta masu laifi. Wato idan har za a riƙa kama mai laifi yau, an san mabarnaci ne, gobe kawai bayan sati ɗaya ko biyu kawai sai a gan shi ya ci gaba da harkokin shi, to ana ba wani ƙwarin gwiwa ya yi laifi ne, saboda zai ga ga wani ya yi laifi ma, amma da ya tafi ba daɗewa ga ya fito. Hukunta masu laifi yana taimakawa wajen magance matsala.